To ni fahimtar da nike so in fahimtar da al'umma akan wannan ba shi kadai ba. Ba wai maganan Kabiru Gombe ba, duk wani musulmi a duniya, komen iliminsa, komen ya yarda da cewa Annabi Isa ba ɗan Allah bane, Annabi Isa ba Allah bane. Amma in ya ɗauko wasu jarirai, ko yadda Kiristoci suka ce jariran nan na Yesu ne, har in ya yarda ya ce wa'annan jarirai na Yesu ne, ya ridda.
Eh, amma
Ko da ya yarda da Annabi Isa ba ɗan Allah bane, ko da ya yarda da cewa Annabi Isa annabin Allah ne, sai ya yarda da cewa wa'annan jariran da ake jingina su ana ce jariran Yesu, ya yarda da cewa su ma jariran Yesu ne, har ya fito yana wa mutane wa'azi da haka, yana wa Kiristoci kamfen da haka, to ya ridda.
To, Sheikh Jafar, ka san wato kai yanda ka fahimci maganan nan, wasu suna gan kaman akwai wani siyasa ciki, shi yasa kake yi ma wannan malami wannan fahimta. Domin yanzu ka kana sai kan bakanka Sheikh Jafar, kaman Sheikh Kabir Gombe shi ya yarda kamar wannan jariran nan jariran Yesu ne. Nan domin a raba gadama, za ka kai rantsuwa kaman ka yarda da shine wannan shine fahimtan shi.
Ai kai ana magana kana mai da magana baya. Mu a shari'a a musulunci muna wa mutum hukuncin da abin da ya faɗa. Ni na gaya maka a lokacin da ya faɗi wannan maganan ya daɗe, ban san yanzu wani hali yake ciki ba. Ni ina magana da abin da ya furta, wannan kafurci ne.
Ba ka gane magana na ba. Na ce domin a tabbatar kamar ba siyasa ba ne. Sai na ce ka yi rantsuwa kamar Sheikh Kabir Gombe, ka rantse da Allah Azza wa Jal kamar abin da shi ya fahimce ya yi imani da shi shine wannan jariran nan jariran Annabi Isa ne.
Musulmai ya mai da su su ne Kiristoci, shine a wannan wurin ni shine nike gaya muku da cewa ban yadda da hakan ba, ridda ne a musulunci.
Naji, amma domin a ce ba siyasa ba, fahimce ka, ni na so a fahimce ka nu. Shi yasa na ce kaman tun da kai kana sai kan bakanka kamar wannan shine fahimtar Sheikh Kabir Gombe, za ka kai rantsuwa da Allah Azza wa Jal kamar Sheikh Kabir Gombe imani yayi kamar wannan jariran nan jariran Annabi Isa ne. Za ka kai wannan rantsuwa?
Jarirai wayannan jariransa ne. Duk wanda ya yarda da haka, ni a ka'ida ta musulunci ya
Rantsuwa na ce ka yi, za ka kai, Malam Jafar?
Eh?
Rantsuwa na ce ka yi, za ka kai wannan rantsuwa?
Kai musulmi ne, kai musulmi ne, ka taba ganin inda Allah ya ce ka rantse akan abin da yake cikin zuciyan wani?
Allah Akbar. Sai sa kenan ba ka yadda kaman abin da ya yi imani da shi kenan ba. To ka gani, shi yasa nake cewa kamar in dai abin nan ba haka nan ba ne, sai ka sun ce siyasa ne, amma kai rantsuwa, ka ga wannan kallon batun siyasa ko an ce wani saɓani da ke an fit da shi. Shi yasa nake cewa kaman ka rantsi da Allah kaman kai ka yadda ka imani kaman imani yayi kaman jariran nan jariran Annabi Isa ne.
To ni musulmi ne, a shari'a ta musulunci bai bani dama in rantse da abin da yake cikin zuciyar mutum ba. In kuma kana da inda shari'a ta ce in rantse da abin da yake cikin zuciyar mutum da imanin wani, sai ka kawo min wurin sai in rantse. Ni ba na yin abin da ban karanta ba, ban san wurin ba.
Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?